What's up, curious guys? Kashi na biyu na yadda jerin haihuwarka yake da nasaba da yadda rayuwanka yake a zahiri. Yau za mu yi bayani akan 'yan tsakiya, wato middle borns. 'Yan tsakiya su ne mutanen da suke da wani a saman su, sannan suke da wani a ƙasan su. Ko da kai ne na tara, ko da kuma kai ne na biyu, idan akwai wani a saman ka ko kuma akwai wani a ƙasan ka, kai ɗan tsakiya ne. To amma a gaskiya 'yan tsakiya, wa ya taɓa ku? A ba sai kun amsa ba, saboda mun riga mun san waye. Duba da binciken masana kimiyyan da aka yi a shekarar 2009, wanda aka yi tambaya wa iyaye har guda 1000, wanda kuma da yawa daga cikin suka yarda cewa ba sa bawa 'yan tsakiya kulawan da suke bawa na farko ko kuma na ƙarshe. Amma wannan adalci ne kamar mu 'yan tsakiya? Ina ga da rashin wannan kulawan da ba su samu sosai a wurin iyayensu ya sa wani bincike a PubMed da aka gabatar ya nuna cewa 'yan tsakiya sun fi iya zama da mutane fiye da kowane sauran jeren haihuwa. Sannan kuma suna da abokanaye da yawa fiye da yadda 'yan fari suke da shi. Sannan kuma duk da yawan abokanayen da suke da shi, ba sa yawanci shiga rigima, wanda bincike ya nuna cewa kashi 20 zuwa kashi 40 ne kacal a cikin 100 na 'yan tsakiya wanda suke shiga rigima a makaranta. Sannan kuma wani bincike a shekarar 2011 ya nuna cewa 'yan tsakiya a shigansu na farko wurin aiki ana iya biyan su dala 35,000 ko kuma ƙasa da haka. To amma kuma binciken ya nuna cewa a ƙasar Amurka 'yan tsakiya sun fi kowane sauran jeren haihuwa zama shugaban ƙasa. Sannan kuma duba da kasancewa sun taso a tsakanin yayi da kuma ƙanne, 'yan tsakiya sun kasance suna da kyau wurin sasanta tsakanin mutane guda biyu, ko kuma yin sulhu, ko kuma samar da zaman lafiya da dai sauransu. Sannan kuma kasancewar sun iya zama da mutane, sannan kuma ko da yaushe kansu a buɗe yake wajen samun sababbin abubuwa da kuma bincike da dai sauransu. Hakan ya sa 'yan tsakiya sun fi kowane jiragen haihuwa samar da sababbin abubuwa, wato new discoveries. Sannan kuma kaɗan daga cikin 'yan tsakiya sun haɗa da Nelson Mandela, Charles Darwin, Mark Zuckerberg, Bill Gates, Luther King, Michael Jordan, John F. Kennedy da dai sauransu. Saboda haka kashi na gaba za mu duba jerin haihuwa na gaba, wato mutane da aka haife su a ƙarshe, ko kuma in ce 'yan auta. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.